Tushen tarbiyya.
Sai da na gaya maka illar da ke tattare da yin hakan. Amma saboda boko sai kuka nuna cewar mu abin da za mu gaya muku da bambanci akan ku abin da kuke hange. Mu kuma a tunaninmu yau abin da za mu gaya muku, kai ko da ka hau bishiyar rimi ba za ka hango abin da na gaba da kai ya hango ba. Wannan shine dalilin da yasa na zo na zauna na gaya maka. Menene amfanin yau ka bar yarinya mace tana matar aure ta je ta dinga kafaɗa da kafaɗa da mazan waɗansu a makarantun gaba da sakandare ko jami'a? Saboda me? Wannan ai kuskure ne. Kar fa ka manta cewar barin mace ta tafi makaranta ta gaba da sakandare da auren ma tamkar ka saka wa raƙumi akala ne a cikin gari. Wannan kuskure ne ba kankani ba. Aure ba aka ce aure ba abin wasa ba ne. Shi ne sunna wadda ta fi kowace sunna ƙarfi a sunnar ma'aikin Allah. Ka bari a tafi haka sa haka. To ni shawarar da zan bayar shine ka kirawo ta, ka zaunar da ita, ka gaya mata menene abin da take ciki. Auren da take ciki ba abin wasa ba ne. Ta ga dama za ta iya haƙura ta zauna a gidan aurenta ta yi biyayya kamar yadda aka ɗora mata umarni da ta yi, to ta yi saboda girman Allah. Ba ta ga dama ba, duk abin da ta ga za ta yi ta je ta yi. Dogaranta shine takardar da take hannunta. Ka zauna da ita tana da abin yi, baka zauna da ita ba za ta iya zuwa ta je ta samu abin da za ta yi. Kuma wannan ita ce illar da na hango maka tuntuni kafin wannan abin ya faru. Aure ba abin wasa ba. Za a tambaye ka, ita ma za a tambaye ta. Kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatihi. Haka manzon Allah. Za a tambaye ta akan abin da aka baka amana, amanar da aka baka, ita ma amanar da aka baka aka baka. Dan me yasa haka? Ba zan yi maka umarni da ka rabu da ita ba. Ka ƙara kiranta, ka zaunar da ita, ka ba ta shawara, ka gaya mata abin da Allah ya ce akan aure. Ta ga dama za ta rabu da wancan shirman banzan da take yi, ta zo ta zauna ta zama aure, shikenan. Ba ta ga dama ba kuma abin da ta zaɓa a rayuwa sai ta yi. Abin da ya kani gidan naka ma ba zan yi shi ba later mai.
Sadiya, gaskiya ina da tunanin na kai ki bakin ruwa, inda igiyar ruwa take juyawa yake tasowa, inda za ki ga yashi irin mai sanyi ɗin nan yana shiga ƙafafuwa. Wallahi za ki ji iska mai daɗi. Ko kin taɓa zuwa?
Gaskiya ba na ji daɗi, Aminu, saboda wallahi ban taɓa zuwa ba. Ya kamata a ce ni ma na ji na gane wa ido na abin da bai taɓa gani ba.
Wato amma fa akwai sharaɗi guda ɗaya. Kuma sai mun yi alkawari. Kin san guri ne da samari da 'yan mata suke zuwa. Ana ciye-ciye, ana shaƙatawa, ana gwaji da duma, ana hutawa, a shiga a yi wanka. To kin san ido kuma, za ki ba na tunan, ba na son idon ki kai ga wani ki zo kuma ki canja ra'ayinki a kaina. Kin san zuciya ba ta da ƙashi ba. Abin da nake so kenan.
Aminu kenan. Ani bari in gaya maka, duk duniyar nan kai kaɗai ne a cikin zuciyata. Ni fa ganin ke gaba ɗaya ka fi sauran maza. Domin ko na ɗauke ka kai ne autan maza wallahi.
Wai Sadiya, maganar nan da ke faɗa har doron zuciyarki ko kuma a'a kan harshen ki take?
Wallahi har cikin zuciya kai kaɗai nake so.
Kin san wasu lokutan fa mutum kan iya kalami bai kai har zuci ba fa. Wannan kin ga za ki yana iya daga sigar yaudara ta mata.
To gaskiya ni Sadiya da bambanci, in na riga na faɗi magana ɗaya ba na canza ta.
Allah sarki. Zan baki wani abu wanda zai tabbatar miki da cewa ko da yaushe kina zuciyata. Mai kima, mai daraja, wanda zai nuna girman soyayya ta tare da ke.
To gaskiya na gode.
Ina so ki saka numfashin ki ɗaya, ba na so ki kauce ba tare da sunana ya faɗo miki ba.
Gaskiya to insha Allah an gama, kuma na ji daɗi wallahi, yayi kyau.
Masha Allah.
Allah ya
Amin, zan koma.
Da wuri haka?
Wallahi babana ne ya aike ni. Wallahi dan yanzu ma ƙoƙari na ne sirikin ma ne haka na to nan.
To sai yaushe?
Shi ne fa sai yaushe kenan.
Za ka da to za ka da yabo kamar Ai ko kamar ƙarfe 8 yau dai ma.
Gobe? A 8 a yayi nisa Sadiya, da kice 8 ne kan zo 5.
5.
Eh.
To amma idan ka zo gaskiya sai an yi sallar magariba, an yi shayi sosai.
Ƙarfe 10 ma zan tafi. Yayi?
Na ji daɗi sosai ba.
Bismillah.
Ok to. A gaishe da gida.
A'a to bye bye.
Ki ta ba.
Okay, take care.
Kin ga zobe na da saurayi na ya bani mai kyau. Kuma mama, abin da zaki ce kawai kenan kin shi bai na.
Wata ya mana tambaye ki. Wane ne shi wanda ya baki ɗan gidan wato shi?
Mama, sunan shi Aminu. Kin ga ko ɗan gidan Alhaji Atiku mai tsire.
Ke? Mun sai ki fita hanyar wannan mutum. Kwata-kwata aure tsakaninki da shi babu shi. Ba za mu taɓa haɗa zuri'a da wa'annan mutanen ba. Ki fita hanyar shi kwata-kwata, na gaya miki. An ɗume? An noppi ma ɗum nanata ko?
Min fa na ko kuma mi yiɗi ma ko
Wurta o kam mi yetta ɗo ga kunduga kawai.
Wallahi min mi sendirta.
O ɓiɗɗo. O.
To Zainab, ban ɗauke miki komai ba, saboda haka ban yadda a ce an fara wannan hidimar bikin ba kya nan ba. Gaskiya.
To in ban da abinki Sadiya, ke yanzu har kina tunanin da kwai abin da zai sa in ki zuwa bikin ki? Habara miki kankat, ko yau aure ne ina gidan mijina. Kin ga dai shine kankat a gidan mijina nake ko? Ban ga abin da zai sa event ɗinki a fara shi da sakan ɗaya bana gurin ba.
To gaskiya na ji daɗi. Yanzu abin da nake so, ya kamata ki zauna ki tunanin irin schoolmates mu wanda muka gama school tare da su. Ni ma zan tuna wasu in so duk abubuwa a gaggaya musu, kin gane? So dan so nake a haɗa abubuwa a garin nan da kowa in ya gani ce a gaskiya bikin Sadiya da Aminu ya yi. To ke ya kika ga? Kuma ke ce best friend a wurin.
A gani can a high table.
To ki san mene, ba abin da ya fi aure daɗi. Kin ji yadda nake farin ciki.
Ni ko nike taya ki farin ciki. Ni ko nike tuntun ma a ce wanda kake so ne.
To gaskiya Allah Ubangiji ya sa mu dace. In kuma mun yi, Ubangiji Allah ya sa takalmin kaza mutu ka raba.
Amin, amin, Allah ya sa an yi asa. Allah ya nuna mana wannan rana.
To, amin.
Sha shagali, Sadiya da Aminu.
Amin.
Baba.
Abin da ya sa na ce ka zo. Tunda yanzu Allah ya sa ka gama makaranta ka dawo daga Amerika. Na yanke shawara zan buɗe kamfani.
Allah sarki.
Kuma sunan kamfanin zan sa sunanka ne, Aminu Trading Company.
Ah, to na gode baba.
Kuma kai ne manajan.
Ah, haka da kuma?
Ƙwarai da gaske, ba don komai ba saboda kana da tarbiyya, kana da nutsuwa. Ka je America ɗin nan, ka je ka yi karatu. Maimakon ka ɗauko ɗabi'a irin tasu, ba ka ɗauko ba. Abin mamaki sai ka zo da tarbiyya irin daidai da al'adarmu. Wannan abu yana mun daɗi a cikin zuciya na.
Gaskiya wannan ka yi tunani mai kyau matuƙa, kuma da a ce jama'a ire-iren ka ne waɗanda za su yi abubuwa na alkhairi irin waɗannan, waɗanda 'yan uwa da abokan arziki za su ci moriya su samu aiki a ƙarƙashin su. Gaskiya da an zauna lafiya. Kuma insha Allah zan riƙe abin da amana.
Sai kuma albishir na biyu. Na tanadar maka matar da za ka aura tun kana Amerika. Amma yanzu ita tana London, tana digirinta na uku. Allah ya dawo da ita, sai a haɗa a yi biki gaba ɗaya.
To. Ai baba, da an ita wannan magana da an ɗan barta zuwa ɗan wani lokaci tukuna. Saboda akwai yarinyar da muka yi alkawarin aure ne da ita wadda nake so nake ƙauna, kuma mun ɗan jima da ita matuƙa gaskiya. Shi ne nake ganin wannan ɗin da sai a ɗan janye wannan ɗin.
To ka saurare ni da kyau ka ji. Ni ne ubanka, ni na fi sanin abin da ya fi dacewa da kai. Saboda haka matar da na zaɓan maka ita za ka aura, ba gudu ba ja da baya. Ina fatan ka fahimce ni.
Na fahimta.
Sadiya, jiya na shigo gidan nan. Mahaifiyarki tana gaya min cewa akwai wani yaro da ke zuwa zance wurinki. Waye wannan? Lalle. To bari in gaya miki, tarbiyyar gidan nan ba ta lallace ta kai ga halin da kika shiga ba yanzu. Wannan waye baki? Ciro mana gani.
Tun daga ranar da na auri uwarki har zuwa yau muke miki addu'a Allah ya shirye ki shiri irin na addinin Musulunci, ya kuma baki namiji mijin da zaki aura wanda mu dangin mu za mu yi alfahari da shi. Amma ki je ki ɗebo mana wannan yoyoyo din, ba zai yiwu ba.
Babu.
Ke daga yau shine magana na ta ƙarshe da ke akan wannan yaron, kada in ƙara ji.
Yawa, hello? Amin ne? Dan kana ina? Ok, to tunda kana kusa da gida, don Allah ka ƙaraso, ina na farfajiyar gidan. Eh, za mu yi wata important magana da kai ne, don Allah kai sauri. Ok, to ina jiran ka. Aminu, babana ne ya ce ba zan aure ka ba.
To saboda me, bayan kuma muna son junanmu?
Saboda ƙabilanci. Abin da yake ɗauka al'adarmu da taku ba ɗaya ba ce.
Yanzu menene illar al'ada ko mai ka al'ada ko ƙabilanci a ciki bayan mun shaƙu da junanmu da daɗewa? Ya sana mun yi aure.
Bambancin ƙabilancin da yake nuna tsakaninmu da ku.
Yawwa, kin ga Fati? Ina jin ki. Na ga kun fi kusanci da Sadiya. Wai me yasa, me yake kawo matsalan aurensu da ita da Aminu ne? Yau ana can, gobe ana can. Me yake faruwa ne?
Ai in gaya miki, wannan auren nasu matsalan ta taso tun daga kakanninsu ne, ba ma daga iyayensu ba. Kin san Bafulatani bayan da za su yi su haɗa auren 'ya'yansu da mahauta. To shi ne wannan abun fa na gaya miki yake ta jawo problem a tsakaninsu. Yau a yi gabar, gobe a yi yamma, kowa in gaya miki ya gaji da maganan auren su ne.
Allah sarki, kuma fa kin ga haka yana faruwa fa.
A sosai ma.
Kin gani? Gara ma kin ga su gara suna son juna. To yanzu ki misalta a hakan a wanda ba ka so ne. Ya zai yiwu kenan?
Gaskiya suna son juna sosai.
Ai kin ga magana aure ya ƙare.
Wallahi yana mugun santa, ita ma haka tana mugun son shi. To matsala ne na iyayensu, kin gani dole ne su yi haƙuri kuma su ci gaba da addu'a har Allah ya kawo ranar aurensu, ko ba haka ba?
Allah sarki.
Shi ne kawai.
Fati, har kin tuna min wata soyayya da na yi. Zan ba ki labari amma mu shiga daga ciki.
Fa ke fa cikakkiyar Bafulatana ce. Me zai sa ki auri mahauci?
Kai, ni gaskiya Rabi kuna bani mamaki, dan Allah ku daina nuna halin kabilanci. Wai saurara, mutumin nan fa musulmi ne. Ni ban ga abin haramci ba. Allah subhanahu wataala ya ce idan dai mutum musulmi ne, kin ga da Bahaushe da Babarbare da Bafulatani da mahauci da duk wani kabila, idan dai har musulmi ne, Ubangiji ya halatta su yi aure. To ni ban ga wani abin laifin na cewar daga jijiyoyin kun zo, dan Allah dan kai.
Kina da hankali kuwa? Ki tuna fa ke Bafulatana ne, shi kuma cikakken mahauci ne. Ya za a yi ki aure shi?
Kin ga gaskiya ni ke ma kin bani mamaki a matsayin ki na ƙawata, a ce wai ki zo ki dinga gaya min irin wannan magana, ni tafiyan ma na fasa kawai.
Ok, to shikenan, ni kan na tafi.
Sadiya, na yi wani tunani, na ga ya kamata ki zo gidanmu ki ga da mahaifana. Ki ga 'yan uwana, ki ga kowa, saboda ina tunanin hakan watakila zai iya saukowa daga kan ƙudurinsa da ya ɗauka na cewa baya tare da ke. Domin akwai wani abu muhimmi, saboda babu wanda zai ga wannan kyakkyawan idanuwan naki, babu wanda zai ga irin wannan halitta da sura da Allah ya miki. Fari, gashi, murmushi, tsayi da kuma hali mai kyau da zai ce ba zai so ya haɗa zuri'a da ke ba. Allah ya miki kyan da ba duka 'ya mace za ki bincika ki ga ta kamo ƙafa ba. Ko ba ki san da haka ba? In ma ba ki sani ba, na san an sha gaya miki a gari ko? Ni ne na ga ya kamata ki zo in ya ganki, saboda duk wannan zancen da yake bai ganki ba ne. Daga ya ganki na san shi ma zai so a ce lalle wannan surukata ce. Ko?
Shikenan Amina, Allah ya kai mu gobe. Dan ni ganin goben kamar sallah take a waje.
Yawwa, insha Allah sai ki shirya, ya zama na cewa kin yi shiri mafi shiri, shiri wanda yake shine akan kowanne. Sai na zo sai mu tafi ko?
Shikenan insha Allah.
Yawwa.
Na gode.
Yawwa, ba problem. Ki gaya wa mutanen gidanku, kan ma duk ki gaya musu, kar ki gaya musu. Gwara abin ya zama na cewa ai sirri ne ko?
To ba damuwa.
Kana da magabata ba gaya musu cewar ga yarjejeniyar da kuka yi da yarinyar nan kafin ku yi aure ba? Saboda me?
Abin da ke faruwa shine, ni a tunanina yarinyar nan tana da kamun kai kuma Allah ya sa tana da ilimi. Abin da ya sa kenan.
A to mu ba za mu yarda da wannan ba. Yaya za a yi ka fi kowa sanin halin da makarantu suke ciki a wannan lokacin? Yaran da ba su da aure ma ya cika cika, bare mata aure kamar ta ci gaba da makaranta. Ni ba zan yarda da wannan ba. Sai dai na yarda inda sharadi, ka je tun da har ka je ta karatun, ka samu masu karatu waɗanda kuke abokanka ne a makarantar, ka haɗa ta da waɗanda suke makarantar, malamai abokanka, a tabbatar komai yana tafiya kamar yadda ya kamata. Kar a bar ta haka sakaka. Kar a bar ta haka sakaka. Allah ba ku zaman lafiya.
Alhaji Habu kenan. Kwana da yawa.
Sai alheri, rayuwa ta.
Lafiya, ina gajiya. Tun da muka haɗu kuma a Paris, ban sake ganin ka ba.
Wallahi, ka san business ɗinmu da yake a canja. Yanzu tafiye-tafiyen ni nake da kaina.
Ikon Allah.
Shi yasa.
Gashi zan buɗe wani babban kamfani da na sa Aminu ya a ciki.
Eh, Aminu.
Eh.
Ah, ya Ya dawo?
Yana falon ma. Yana falon ma.
Yana gajiya.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ina yini?
Aminu, me zan gani?
Sadiya ce.
Yanzu ka zo ne ka ci mun mutunci? Da wannan mugun irin?
To baba, na zuwa nan ta gaishe ka, kuma ita ce wadda nake so.
Haka ne. To, ina zuwa.
Aminu, baka da hankali ne? Baka san abin da yake wakana a gidan nan ba? To wallahi ka san halin Alhaji. Maza ka bar gidan nan, in ba haka ba idan ya dawo kashinka sai ya bushe. Ba za ka fita ba? To ku tsaya ku gani.
Ina ke?
Ai sun fita, zauna, zauna, zauna.
Kai haƙuri Alhaji, ka zo kawai ka zauna ka dawo.
Kin ga idan har yaran zamani.
To ya za a yi, sai haƙuri.
Saboda haka ni ban ga dalilin da za a ce muna son junanmu, musamman irin wannan soyayya mai daɗi inda ba na jin za a samu waɗanda suke buga ta kamar yadda muke buga ta. Akan wani yanzu fa duniya fa ta riga ta canja. Ana ƙyale samari su zaɓi abin da suke so. Saboda haka shine zai kawo sauƙin zaurawa maza da suka yawa, balle ma kuma mata. Yanzu aka ce za a farraka mu, dole sai an raba mu, me ake so a haifar kenan?
To ni ma dai abin da na gani, tun da dai muna son juna, ya kamata a ce sun haƙura. Su ƙyale mu, iyakaci su yi mana addu'a, ko ba haka ba?
Ai ki bari, babu wanda ya isa ya shiga tsakaninmu.
Sadiya? Me yake yana? Ba za ki magana ba, me yake yana? Ba za a amsa gaisuwar taka ba. Kai, ba na gaya ma ka daina zuwa gidan nan ba? So kake ka lalata min ya? To bari in gaya maka ji. Daga yau in na sake ganin ka a gidan nan, zan sa karnukan nan su galgala mun kai a gida. Fita ke bani wuri. Kai, ina zaka? Nan gidan ubanka ne? Fita ka ba mu. Kaga fitinannen yaro da baya jin magana. Amina, wato yarinyar nan a cikin 'yan kwanakin ta shiga sani cikin wani hali wanda zai zama min abun kunya. Ki san me yake faruwa? Ina shigowa gidan nan sai na ganta da wannan fitsararren yaron mara kunya mara mutunci suna taɗi. Ko ta san ina yi.
An Sadiya nokku ma bono ɗum ɗume he? An a nanata ko sin wallahi tallahi.
Ai mo nanata.
Mama na ba fonno.
Ta kunduga kawai. Wallahi ranar ina ji masu gadi ma har hana yarinyar nan fita ta yi saboda shegen taurin kai, sai ka ce ba yarinyar Fulani ba yarinyar nan.
Tana ganin girman mutane ne? Ai yanzu
hatta masu aiki kin raina su a cikin gidan nan.
Ba ganin girman su take ba, kuma abin yana nema ya tsallake ya dawo kaina zuwa kanki. Kuma ba na gaya miki cewa idan manya suna magana ki saurara ki ji ba, don ki fahimci abin da ake magana? Sai dai a faɗa ki ji ta nan ya fita ta nan. To wallahi ki kiyaye ni, kada wata rana ki bari bakina ya kuskure ya faɗa abin da zai lahanta ki. Tashi ba muri. Ki dinga ƙyale ta. Wata rana sai ta rena ki ke ma, ranar da bana nan ba abin da zaki iya mata. Tashi ba mu ke ma.
Yawwa, Aminu, na dama kai nake nema. Ina za ka je?
Zan je ɗebo kayana ne, ni zan bar gida.
A kan me?
Baba, tun da an ce ba za a aura min yarinyar nan Sadiya ba, an gani ina son ta kuma shikenan, ba nan tattara ta tafi can na so ina son da zan gani da kaina kawai.
Yaro yaro ne, ina ganin baka da hankali, ka haukace ku.
Baba, ina ganin maganar da nake ta hankali ni a magana ɗaya nake magana yarinyar nan Sadiya ne, kun ce kun dage, ka ce ba zan aure ta ba. Abin da nake so kuma ni duk inda zan yi je in same shi, zan bi shi in same shi.
Shi yasa na ce ka haukace. In ba haukaci ba, waye zai kwashe kaya ya bar gidansa akan soyayya?
A baba, to ai soyayya tana da hujja, saboda kowa dan ita yake, a kowa ta soyayya yake yi baba. Ya kamata ni ma a duba al'amari na.
Ba za ka kwashe kayan ka bar gidan nan ba, kuma ba za a aura maka ba ita. Ko baka ji abin da na faɗa ba?
Na ji baba.
Ba za a kwashe kaya ba kuma ba za a baka ba.
To yanzu baba, me ka yanke kenan yanzu?
Ba na magana biyu.
Sake nazari dai baba, a duba a gani.
Ba na magana biyu.
Mai gida, dama wata shawara nake so na ba. Yaran nan tunda suna son junansu, me zai hana a yi auren nan ko ma samun kwanciyar hankali a cikin gidan?
Ke! Tun da daga kin ga kin sauko kina wannan inda inda, tun daga sauko ki har zuwa nan ina lura da ki. Sharri kike so ki faɗa ba alheri ba. To bari in gaya miki, ba ni za a kawo wannan shashancin ba, ki sha ruwan maɗaci ki kuskure bakinki.
Wai na ga ai shawara ce.
Duba, ki tashi ki bani wuri kuma inda kika fito.
Yawwa, abin da nake so da ke Sadiya, wannan fitowa da kika yi ba za ki koma ba yanzu. Kawai kamata ya wuce.
Ban gane mu wuce ba, Aminu. A'a, ni gaskiya babu inda za mu ɗara daga nan ba ɗaura mana aure ba.
Kamar ya ba inda za ki je ba ɗora mana aure ba, ba kya suna ne?
Aminu, yanzu da kake cewa wai mu zo mu tafi, idan muka tafi kai tunani ina muka dosa.
Ni na san inda za mu dosa. Akwai gurin da za mu je wanda za a share mana hawaye. Kin tsaya tukuna, kin san dai mahaifinki baya so, ko ba haka ba? Mahaifina ya ƙi yarda da wannan al'amari. Kowa ya tsaya yana jiji da kai da abin da ya kamata mu da muke ƙaunar junanmu mu samo wa kanmu mafita. Wannan ita ce mafitar, babu wata bayan ita.
Kaga, ya kamata ko ka sauke wannan ƙudurin daga zuciyarka. Ina san akwai hanyar da za mu ɓullo mafi sauƙi. Gaskiya.
Haka kika ce?
To ai.
To, shikenan. Ni zan yi gaba.
Za ka yi gaba?
Eh, zan yi gaba mana.
In kwa ka yi gaba, in har kwa za ka yi gaba, to na san insha Allah za ka dawo.
To na tsaya tsakiya.
Ina muka dosa, ina muka dosa,
Me zai sa ba za mu bar wannan yarinyar ta auri wanda take so ba? Shi fa wannan yaron da take so na san shi, sunan shi Aminu. Tare muka yi makaranta da shi. Na san halayyarsa halayya ce ta mutanen kirki. Ɗabi'unsa ɗabi'u ne na mutanen kirki. Kuma har kwanan gobe halayyarsa ba ta canja ba yaya.
Tukur, kai kaɗai ne don kana matsayin ƙanina, shi yasa nake sauraron ka da irin wannan magana. Ban taɓa ganin usulin Fulani, manya-manyan Fulani suna haɗa zuri'a da irin waɗannan mutanen ba. Mutane ne waɗanda za su je su ciwo bashin shanu a riga a ba su sai da naman su samu arziki, amma yaɗi za su dafa su kai wai su a yi musu ragada da shi ne abincin iyalinsu. Irin wannan abin da kake so ka haɗa, kake ganin farin ciki ne, to baƙin ciki ne ni a gurina ba ƙarami ba.
Gafara dai dan ba zan yi sallama ba. Wallahi tallahi wannan shine gargaɗina na farko da na ƙarshe. Ka gawa yarka ta fita hanyar yaro na. Dan yarinya ce mara tarbiyya wanda bata san darajar iyayenta ba. Mu 'yan asali ne a fawa ba taka haye ba.
Yaya? Ba dan irin tarbiyya irin tamu ta Fulani ba. Yadda ka shigo gidan nan kake so ka zo ka mun wulakanci, baka isa ba.
To kai abin da za ka yi mana.
Ka fita ka bar mu.
Kai abin da za ka yi To wannan da shi ne gargaɗi na ƙarshe da
Na gaya maka.
Kaga Alhaji, Yaya, ya haƙuri.
Ka fita dai ka bar mu.
Ka gaya maka.
Kai haƙuri Alhaji.
Na gaya Fita ka bar mu.
haƙuri Alhaji. Dan Allah kai haƙuri.
Mutane marasa usuli.
Kai haƙuri Alhaji. Kai haƙuri Alhaji. Yaya, kai haƙuri don Allah. Ya haƙuri, mu je don Allah.
Ka gaya maka wannan za ka ga abin da zai
Ya haƙuri. Kai haƙuri Alhaji. Kai haƙuri. Ya haƙuri ya.
Kaga mutane marasa mutunci, ka zo a cikin gida za ka mun a ya gaga. Kaga irin rashin mutuncin da nake gani.
Ya haƙuri, ya haƙuri Alhaji, ka zauna. Ya haƙuri ya.
Yaya, menene makasudin wannan gaba? Wannan gaba taku ta yi tsanani Alhaji. Menene dalilin ta haka?
Kai ku Tukur. Tukur, Allah ya yi ka da mantuwa. Ka manta wata rana ina zaune a gun nan ka zo min da kati na gayyata. Mahauta suna gayyata na wani muhimmin taro.
Haka aka yi, haka aka yi.
Na tafi gurin nan na je a tsakiyar gurin taron nan suka mun wulaƙancin da kare ba zai ci ba.
Kwarai na tuna Alhaji.
A sanadiyyar wannan taro ne ya kasance cewan na tafi da amaryata da manyan 'ya'yana suka salwanta a wurin wannan taro.
Haka aka yi.
Ta ya zan yi in manta da irin wannan wulaƙanci da cin mutunci da aka yi min? Ai ba abu ne da zan manta da shi ba.
Wannan gaskiya ne. Alhaji, Alhaji. Yaya hungo, ya haƙuri, kai haƙuri don Allah, hungo, share hawayenka. A wannan dalilin Halima take so ta jawo mana wannan abin kunya, abin baƙin ciki. To wallahi yayi ni ma ban goyi bayan ta auri wannan yaron Aminu ba. Mutukar ina raye ni Tukur, wallahi ba za ta aure shi ba. Mu je zubawa ni da ita.
Yawa Amin. Kaga wannan invitation ɗin shi nake so a bugu.
Na
Na ɗaurin aurenka.
Aure kamar ya baba? Baba na faɗa fa yarinyar nan ni fa ba son ta nake ba. Bana bai kamata baba ku tursasa min matar da bana so ba a ce zan zauna da ita. Ai ba kamata a ɗan tausaya min a bani wadda nake so baba.
Kai, Aminu. Aminu, ni na fi sanin abin da ya fi dacewa da kai a matsayina na ubanka. Kuma na riga na yanke shawara, kai ka san bana magana biyu. Ko ka so, ko ka so, wannan yarinya za ka aura. Ko ba invitation zan ɗaura auren nan in ya so an kai ta gidan ka hallaka ta.
Wannan me za a da shi kenan?
Ita za a bugo in yayi shi kenan. Na kira ka ne kawai nuna maka.
Anka ananatan ta dai faru ta ƙare. Idan mutum ya ƙi jin bari ya ji ko. Amina, kin ga ɗan mutumin can, kin san me suka yi? Kai Tukur, gaya musu.
Halima.
Na?
To bari in gaya miki, Aminu dai ya zama yaro mai jin maganar iyayensa. Ya bi zaɓin da iyayensa suka masa wanda shine mafi alkhairi a gare shi. Ke kuma taurin kai da rashin jin magana ga yadda ya zama da ke. Wannan kati ne na aure. Bari.
Ha? Lafiya? Me ya faru?
Ai abin da ya faru kenan.
Abin da ya faru ke.
Na mene?
Dama na gaya mata.
Menene wannan?
Tunda ba ta ji, abin da zai ci gaba da faruwa da
Halima.
Na ɗan tsaya shirye-shirye ne shi yasa ban shigo da wuri ba.
Ke na neme ki? Na neme ki ne? Ba na son irin wannan fa. Na gaya miki ba na son irin wannan fa.
Na san na ɓata maka rai, amma dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Na ɗan tsaya gyare-gyare ne shi yasa ban shigo da wuri.
Ina ruwana da gyare-gyaren ki? Ina ruwana da abin da kike, ina ruwana da shi?
Na san ko me laifi na ne, amma ni ban so daga zuwa na iyayenmu su ji mun fara samun matsala ne da kai, amma dan Allah dan Annabi ka yi.
Ba ruwana da wani laifi da kike min, ba komai, ni ba abin da kike min, dan Allah ki tafi ki ba ni na ce ki fita. Ba na yi dole ne? Ke kin san ba na son ki. Cusa min ke aka yi ta ƙarfi, ni kuma na ce ba na yi. Duk yadda zan bi in sabule ki zan yi. Ni dan Allah dan Annabi ki ƙyale ni, dan Allah. Dan Allah ki ƙyale ni. Ko ba ki ji ba ne? Ki fice. Dan Allah ki fita, fita dan Allah, dan Allah ki fita.
Ni dai dan Allah dan Annabi haƙuri nake baka, kai haƙuri.
Akan me?
Kai haƙuri.
Akan me? Ba na so. Iyayena sun san ba na son ki. To a dole ne? Dole ne sai na aure ki? Ko ke baki da zuciya ne? Tun da ce ba na son ki ƙyale ni. Tun da ce ba na son ki ƙyale ni mana.
Ni dai haƙuri nake baka dan Allah dan Annabi.
Ba zan
Na san.
Sannu Sadiya, ya jiki?
Da sauƙi Rabi. Na gode Rabi. Na yaudari zuciyata. Na cuci kaina. Na ƙin bin maganar mahaifi. Yanzu gashi ciwon zuciya ya same ni. Wanda nake so ya rabu da ni, ya yi aure. Rabi, ki yafe mu.
Sadiya! Sadiya!
Yanzu abin da zan wa ‘yan uwana mata nasiha wanda suke gidan iyayensu, su yi wa kansu faɗa, da wanda suka sani da wanda ba su sani ba. Kar su yi wa kansu fatan su shiga halin da na shiga.
Sadiya? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sadiya! Sadiya? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sadiya? Sadiya! Sadiya! Sadiya!
Sadiya! Rabi.
Da Allah gafara can macuci mai maci amana. Ya ba zan gaya maka ba bayan ka cuci ƙawata ka yaudare ta.
Laifina ne, ni kaina ba na son abin da aka yi. Auren nan ba son sa nake ba. Ba za ki tsaya ki saurari magana.
Akan me zan saurare ka?
To ni abin da nake ina so ki fahimci ni ki magana ba
Ba da haɗin baki na za a daɗa ciwon mata. Kana ganewa?
Amma ni magana da ina ganin ni ne wannan
Ni dai na gaya maka, ni na tsane ka. Sadiya!
Na?
Ba za ki zo mu je mu karɓi maganin ba ne?
Ai ni ina ga Rabi, maganin nan ba sai lalle na karɓa ba. Tunda Allah Ubangiji ya sa na samu magani gaba ɗaya, yanzu ma na fara jin ƙarfin jikina.
Abin da ya sa ka ga na zo gidanka, wato akan wani maƙocina ne da ɗansa ya damu 'yar wajena. Ya dame ta, ni kuma ba na son haɗa zuri'a da su. Ba abin da zai haɗa ni zuri'a da mahauci. Me ya haɗa Bafulatani da mahauci?
Ba wai maganar mahauci ba. Shi me isa ba ka son ka haɗa zuri'a?
Shi ne dalili na.
To shi mahauci me illarsa ne da ake
Ba, ni na gaya maka ba na son haɗa zuri'a da su, kuma ni ina gaya maka ne amma tukar hanci, saboda kada wata rana in zo in ɗauko bindiga in harbe shi, ko kuma in zo in same shi in take shi da mota.
Zan iya aikata komai akan bana son haɗa zuri'a da su.
Mutum baya ɗaukar doka a hannunsa, kuskure ne. Kuma yanzu shekarunka da irin nawa, to shekaru ne da suka wuce mutum ya je ya ɗauki doka a hannunsa. Kuma mun wuce mu faɗa yanzu, sai dai mu yi wa wasu faɗa da baki. Ko 'ya'yanmu ne suka yi ba daidai ba yanzu, mun wuce mu ɗau hannu mu dake su. Sai dai gargaɗi da nasiha da haske, haskaka musu abin da rayuwa take nufi, amma ba dai duka ba.
Ni na dawo na faɗa, na ji abin da ka faɗa, na yadda.
Zan san yadda zan shiga cikin magana, shikenan. Na zan shiga magana. Kuma kwantar da hankalinka, amma abin a basan, a basan, kar a yi gaggawa. Ina zuwa. To na ji, menene matsala?
Wallahi kwamishina, abin da ya dame ni, akwai wani maƙoci ne jikin gidana. Ya dame ni, ya damu ɗana. Wai shi dole sai na bar ɗana ya aure ƴarsa. Ni kuma me zai haɗa jini da Bafulatani?
To ina zuwa. Wanne ne daga cikin mutumin, wa ya sunansa? Maƙocinka ne kace?
Eh, Shehu.
To alhamdulillah. Kai ne dama wanda yake ce min babban mahaucin da za kuke magana?
Kwarai da gaske.
To ɗazun nan muka rabu da shi. Ba nan ba awa ɗaya. Don haka ba wani abu ne da zai tashi hankalinka ba. Kullum girmanka ƙaruwa yake yi. Matsalolinka ƙaruwa suke yi. Saboda haka dole haƙurinka ya ƙaru. Kuma dole kau da kanka ya ƙaru. Da haka da kai da shi ina neman ku, ku zo ku same ni a gida, shi ma zan ma waya zo. Ai ban san ma kai ne ba. Da gidanka zan zarce daga lokacin. Saboda haka ku aje maganar, mai sauƙi ce, kar ku damu, duk gaba ɗaya ina neman ku zo ku same ni. Wannan shine matsala? Shine zan taka ma ba. Kai lalata ka saurin fushi.
Wallahi kai baka isa ba.
Wallahi kai ma baka Kuma ba
isa ba. Kai baka isa ba. Wa me zai haɗa ni da mahauci?
To ni ma me zai haɗa ni da Bafulatani?
Kai gafara.
Kai kake barbara. Har ma ka isa.
Kai shashanci ne, kai me haka ne? Alhaji Shehu, zauna da Allah.
Mutanen da baku san addini ba sai da muka zo ba.
Kai, ka samu da mukamin ku ya wuce ku yi wannan. Haba da Allah, mutum ya ɗauki girmansa da mutuncinsa ina wani kan tafi da shi. Ai wannan daidai yake da ka ɗauki mutuntaka ka kana kan tafi da ita.
Mutanen da ba su san addini ba sai da muka zo bariki.
Wa iyazu Wa iyazu
Ya ishe ka. Ya ishe ka. Mu ne ko muka san addini.
Liti, bar zancen nan. Za ana tinƙaho da addini. Da wanda aka haife shi a musulunci da wanda ya shiga yau daidai suke, babu wanda ya fi wani sai wanda ya fi wani tsoron Allah. Kullum ina nuna muku wannan zancen. Kuma barka ji. Yanzu wannan abin kunyar da kuke yi ya kamace ku? To bari ku ji daga bakina. Ni kes ɗin nan ba na ba ne, ba na cikinsa. A'a, yaranmu ne suke ganin mutuntakarku da girmanku da ƙimarku. Bai kamata a ce an kai ku police station an yi magana da ku a ofis ba kamar. Saboda haka suka turo ku gurina dan in muku nasiha.
Ni ina so ka cire hannunka don nuna masa na gaji jinin Shehu Dan Fodiyo.
Wallahi ni ma ina so ka cire hannunka ka ga me zan maka.
Da Allah a saurara, don Allah a ɗaukaka. Za ku yi abin kunya. Za ku yi abin kunya da kyau. Saboda duk abin nan da yake faruwa waɗansu abubuwa ne bayyanannu. Kun kasa gane kanku. Girmanku da mutuncinku ya wuce ku yi wannan zancen. Kuma amma tun da na yi, na yi, kun ƙi ku bari. To sai in zare hannuna ɗin da kuke fata ne zan zare. Dama tsammani na girmana da mutunci na da alaƙar da take tsakanina da ku har mutuntaka ta ta kai idan na ce ku bari, ku bari, za ku bari. To amma tun da na gane karana bai kai tsaiko ba, kuma bai ruwana bai isa alwala ba, don haka sai in janye jikina, ku je duk abin da za ku yi. Ni ba da mutunci, ba da karamcin da zan muku magana da zan hana ku yi.
Ni fa wannan magana ba zai yiwu ba, ina nan akan bakana. Yawwa, ka bar wannan magana kawai, ba zai yiwu ba.
Ka kiyaye abin da ka faɗa, ka yi furuci fa. Ita shari'a yawo take da furucinka da motsinka. To ko ka motsa ba kai furuci ba, za a kama ka. To balantana ka furta. Duk abin da ya faru ka kana ciki, ka jefa kanka cikin magana. Yanzu ban da shirme da shashanci, ka doshi shekara 70 amma ka dinga wannan shashanci. Yanzu ashe in 'ya'yanka sun zo suna faɗa za ka iya hana? Yanzu mutum ya kwance wa kansa zani a kasuwa. To yanzu kamar ka baka wuce kai kokawa ba. Janye, hukuma ta janye shi kenan, sai ku dambe ko wanda ya kashe wani shine gwani. Wannan shashanci da me ya kama? Wannan fa waɗansu ɗabi'a kuke yi na zamanin jahiliya. Kuma me a cikin fulatancin gaya mu da kake ta tunƙaho da fulatani, ba fulatani ba ƙureshe ne kai? Haba da Allah, mutum ya dinga wani abin nan kana ta tunƙaho kaza ka, to ba ƙureshe ne kai? Ba a nan take ba Alhaji. Zuciya mai kyau da imani da Allah da imani da manzancin manzan Allah shine magana. Amma ba waɗansu kama kama ba. Imani da Allah da imani da manzancin manzan Allah da aiki na gari, amanu wa amilu saliha, shine anan rigima take. Idan baka yi ba wannan, yanzu nan sai mutum ya zo ya fi ka. Wa fi zalika falyatanafasul mutanafisuna, anan ake tserere ne.
Amma ya zan haɗa zuri'a da mutanen da suka gaji zalunci, ƙazanta, cuta, cin amana?
Duk ku ne ai. Wannan abin da ka lissafa duk ku ne.
Ya haƙuri, ya gada. A duniya baka taɓa jin kafiri ya haifi musulmi ba a tarihin duniya, kuma baka taɓa jin musulmi ya haifi kafiri ba. To idan baka yi karatu ba, to ka cuce mu. Da mu san gidanku gidan karatu ne, kai ma gidanku gidan karatu ne. Mu boko muka yi, ba karatu muka yi irin na zamani na kuna abin nan ba, boko muka yi. Amma da gidanku da gidanku duk gidan karatu ne na addini, amma ni ban gan shi ba. Wallahi ba ku yi wa gidanku wakilci na gari ba, in dai har kana furta wannan zance. Kai ma ban ga wakilcin da kai wa gidanku na gari ba. Saboda haka magana ta wuce, ku tashi mu je. Ha, ni zan wuce ku bi ni a baya dan me? Ai dan kasancewa ni ne alifin ɗin babun da ta wuce su kawai. Na lura duk abin da kuke ciki, na gane. Da kai da kai, kai Alhaji Shehu ɗan Fillo, kai kuma to me zan ce, Liti ko an ce Liti mai nama, ko ba haka ba ne? To duk wannan hayaniyar da kuke yi, na lura ganin girman al'ada da ba ta da nasaba da addini, da ganin girman waɗansu abubuwa da ba su da alaƙa ko kusanci da addini, mutane suke raba su saka a cikin zuciyarsu, shi yake nema ya haɗa ku ku yi wasa ko wasarere da mutunci da karamci da ke tsakaninku. To na lura 'ya'yanku suna son junansu kuma sun aminta da junansu, amma saboda kai kana ganin kai ba Fulatani ne asali, a gidanku Fulani ne, ba za a yadda ba. Ko ba da shi kenan ba, Shehu ɗan Fillo. To kana nan a ɗan fillanka, an san ka a Tiku ko Liti mai nama, duk wannan sunayen kai. Duk duniya ba mai canja ka daga Liti mai nama ko a Tiku ko. To ba mai canja ka, kana nan a inda kake. Amma a kawo min nassi ko wani zance na babban mutum tun daga baya ba kai, tun daga kan Shehu Usman har ya zuwa yau, a kawo min wani mutum da ya zo ya bada fatawa ya ce kai ba Fulatani ba za ka haifi ya mahauci ya aure ta ba, ko kuma ɗanka ba zai je ya auro mahauci, yar mahauci ba. A duniya a matsayin musulmi, addinin ku ɗaya, addini kuma ya kori komai da ƙabilanci da wata al'ada da wani gidanmu kaza ake yi ko ni ne masu kaza ko mu ne ba. Babu komai, da basarake da talaka duk ɗaya ne, addini ya daidaita su. Don haka addini ya kamata ku fifita fiye da komai.
Kuma ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mana umarni da mu yi aure dan al'ummarsa ta yawaita. Yanzu yarka tana son ɗansa, kai ɗanka yana son yarsa, ku ce ba za a yi wannan auren ba. Gashi annabi ya yi umarnin a yi aure dan al'umma ta yawaita. Kuma me abin kyama a nasabarka? Kai me abin kyama a nasabarka? To duk ƙaruwar lahi doron nasi abin da ya ci Allah ne ya saukar. Ya ce ina khalaqnakum min zakarin wa unsa. To in ka kula nan fa ya fito waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Ashe mafi girman ku a gurin Allah shine wanda ya fi tsoron Allah. Mun halicce ku daga mace da namiji, kuma mun halicce ku daga mace da namiji, kuma muka yi ku rukuni rukuni, ƙasa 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 ƙasa, yankin Asiya daban, yankin Afirka daban, Europe daban, ina ne daban. Ya kamata ku kalli wannan. Ni yanzu uwar da ta haife ni ba Fulatana ce, uban da ya haife ni ba Barbare ne. Ana ji na ko? Kuma wadda na aura ba mahauci ce, nama suke yanka, ba haushe ne tabbi, amma mahauta ne. To saboda haka ka yaudari kanka. Kuma zamana a kurmi har sai da naman na yi. Kuma ka san hago ban na kiwon saniya. To sai ka kalli wannan, ya kamata mutane su gane abin da kirki. To don haka maganan nan ta wuce. Ahammul amri shine ku bar yaran nan sai aure. Nasa Alqur'ani abinda Allah ta'ala ya ce, inna khalaqnakum min dhakarin Allah wa unsa. Allah ya ce mun halicce ku daga mace da namiji. Su waye? Adamu da Hawwa'u. An gane? Waja'alnakum sha'uban, muka sanya ku ƙasa ƙasa. Wannan Asiya daban, Europe daban, Afirka daban, Jos daban, Kano daban, Kaduna daban, duk gashi nan Maiduguri mai Sokoto, duk gashi nan ko ina daban-daban. Sha'uban kenan. Wa qaba'ila, Allah ya sanya maka kabilu daban-daban. Akwai wasu Hausawa ne, wasu Yarbawa, wasu Igbo, wasu Angas, waɗansu Tulo, waɗansu Jugun, waɗansu Kere-kere, waɗansu Angas da sauransu. Duk ƙabilu ne, kaba'il. Lita'arafu, don ku kiyaye, ku sani, ku gane. Amma sai Allah ya fito da maganar filla-filla, ya ce inna akramakum inda Allahi atqakum, mafi girman ku a gurin Allah to wanda ya fi kowa tsoron Allah. Inna Allaha alimun khabir.
Allahu Akbar.
Shikenan, Allah masani ne akan duk abin da kuke ciki, al-khabir kuma mai ba da labari. Allah zai faɗi duk abin da kuke, ya zai bayar da labari, ya san komai. An gane? Yawwa, to bari ku ga wani abin mamaki. Aminu, Sadiya, Aminu.
Aminu, dama kana nan, ina ka shiga?
Zo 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 da daga nan fa da.
Sadiya, kina nan? Ashe kina nan?
Da daga nan.
Ina kika shiga ina ta neman ki?
Zuwa zo. Zuwa nan. Ga yarka, ka ce baka yadda ba, kai nan jarumi ne, jarumta ce. To kaddara ta tafi, baka san inda take ba a duniya. Hankalinka ya kwanta? Kai mata aure ba? Yana daga cikin haƙƙin da ɗa akan ubansa idan ya isa aure ya masa, namiji ne ko mace. Ka yi wannan? Kana rigima kan al'ada, ka kai wa fulata in mahauci ba zai aure ka ba, ba shi ne wannan. Wannan Ya tafi ka daina ganin sa, a sa ya bata a duniya, ina kwanciyar hankalinka take? Ba binne shi fa kai ba, a'a, ni bata yayi. To wannan shashanci har ina? Kai ka zan kana rigima akan al'ada, mahaucin da bawa aka haife ka, ba ka gode wa Allah da ka fito a musulmi. Wannan hauka ne, ba daidai ba ne, ba addini ba ne. Ku ƙyale yara su auri junansu. An gane? An gane?
Kuma zan roƙi Ubangiji bisa ga laifin da na masa ya yafe.
Shehu, ne ma haka, abin da na maka ka yafe mu, ni ma zan roƙi Allah kuskuren da na yi ya yafe mu.
To shi kenan, alhamdulillah. Idan riba ake ci, ni na ci. Idan ko ana faɗuwa, ni ban faɗi ba. An gane? Ga yara, kai ga yakka, ka ɗauki kayanka. Kai ga ɗanka, ka ɗauki kayanka. Kawai ranar ɗaurin aure ni ne ubansu. Kowa guri na zai nema. Shi kenan. Assalamu alaikum.
To ai rashin riƙon amanan ku ne ya sa ba ma ba ku kaya. Amma kaya kan ana rasa shi ne a riga?
Mu ma saboda rashin riƙon amanan ku ne ba ma yadda.
To gashi dai ka girma, ko ɗan gemun ba ka ajiye.
Kai ma gashi nan baka ajiye gemu.
Duk abin da Allah ya shirya sai ya faru. To komai juyin da za a yi, ba abin da zai girgiza wannan al'amari sai ya kasance yadda Allah yake son sa. Sadiya, babu yadda iyayenmu ba su yi ba na ganin cewa sai sun datse zuri'anmu. To amma da yake ya yi niyya kuma ya shirya cewa sai mun zauna gida ɗaya, sai ya nuna musu gaskiya, ya nuna musu kuma hankali wanda za su yi amfani da shi su gane ta, sannan kuma ya ba su iko na binta. Samira, ina son ki gafarce ni na duk irin abubuwan da na yi miki a baya. Rashin sauraron ki, fushi da ke, wulaƙanta ki, da duk wasu abubuwa makamancin haka wanda suka janyo suka ɓata miki rai game da ni. Na tabbata da cewa za ki karɓi uzurina yayin da lokacin da aka ɗaura mana aure ina cikin wani hali ne wanda zuciyata ba za ta ɗauki komai a wannan yanayi ba. Banda zallar baƙin ciki da takaici da ƙunci da abubuwa makamanta haka wanda ba sai na fito na zayyana miki komai da komai ba.
Babu komai, wallahi ya wuce har abada.
To daga yau mun riga mun zama ɗaya. Ba ni da wata 'yar uwa ko abokiyar shawara da ta wuce ki. Ina roƙonka da ka daure ka fi ƙarfin zuciyarka, kwatanta adalci tsakaninmu. Mu kuma insha Allah za mu ci gaba da yi maka addu'a.
Amin da darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To, wai shin wace ce uwar gida a cikin ku ne?
Har tambaya kake? Ai ka ma ka riga ka san uwar gida. Daga yau ma sunanki ya kawo daga Samira, kin tashi daga kan Samira, sai da in kira ki yaya.
A'a, ai ke kika fara zama a zuciyarsa. Don haka ke ya kamata ki zama shugabar gidan nan.
To ku dakata. Akwai abu da nake tunanin za a yi. Zan tashi zan fita. Amma kafin nan zan kashe fitila. Za ku canja waje. Zan shigo cikin ku. Duk wacce na kai hannuna kanta, to ita ce uwar gida. Kun yarda?
Mun yarda.
A kashe? A kashe? To, zan je gurin baban. Ba na san ba zan fi minti 30 ba haka. Idan kuma har zan jima in ya so sai
Da uwar gida.
Ni dai ban yarda abin da aka yi jiyan nan ba, don haka sai an sake.
Wani irin sake? Ai ba wani sake waya. A na lafiya, gaishe shi.
Wato na karɓi sarautar kenan.
Ke ce uwar gida sarautar mata.
To, yau da yamma ka shirya. Hajiya ta dawo za mu je mu ɗauko ta.
Hajiya?
Ƙwarai da gaske. Sai ka kintsa kuma ka sanar da iyalinka.
To, amma baba, ta ji magana wannan auren kuwa?
Mahaifiyarka ce fa. Ai dole ta ji mana. Mun yi magana da ita a waya, sai dai ban gaya mata Bafulatana ka aura ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kar ka damu, na san Hajiya tana da wuyan sha'ani. Zan yi ƙoƙari in gano da ita kuma za ta fahimta.
Baba, gaskiya ina tsoron Hajiya. Na tabbata idan ta ji wannan labari ba za ta amince da wannan al'amari ba.
Kar ka damu, na san Hajiya tana da wuyan sha'ani, amma na san yadda zan bullo abu. Kar ka damu. Shikenan, ka je gida ka shirya.
To shikenan.
Kin ga yadda kika canja ko Hajiya? Gaba ɗaya kin koma kamar wata balarabiya.
Alhaji banda ba. Alhamdulillah dai tun da lafiya ta samu.
Gaskiya, ran da muka tafi Jiddan nan ba wanda yake tunanin za ki dawo.
Ni fa buɗe ido kawai ne na ganni a cikin Larabawa. Wani muke gaya mun cewa wai ashe ma wata na 4 a asibiti.
Sai da muka yi zuwa biyar ni da ɗanki. Amma baki san mun zo ba, kullum da kuka muke dawo. Har na ce ba zan sake komawa ba sai ranar da aka gaya mun cewa kin mutu ko kin farka.
Ina ruwan angon mata biyu. Allah dai ya nufa ka yi aure har biyu kuma na kusa.
Na farko ni na shirya komai saboda na gaji da zaman su haka ba mata. Ina ta watan gari a gari. Ga sa'annin sa sun yi aure har ma da yaya. Sun san mahaifin yarinya abokina Alhaji Masu.
A ga wannan yata ce ba yar wajen Hajiya Maryam ba?
Eh, ita dai Samira babbar. To bayan wata guda kuma ya ce min ina son wata. Ni kuma na ce tun da ya min biyayya a kan zaɓi na, ai sai yi, tun da namiji mijin mata huɗu ne.
A'a, wallahi yayi. Ko gobe ya ƙaro aurensa. Ɗa ɗaya? Ai ni nan da ka gani so nake in gani ko ina ina baibaye da jikoki. A ɗa ɗaya da na mallaka? Wallahi yayi tun da akwai kuɗi. Ai ni so nake in gani ko ta ina kewaye da jikoki, Alhaji. Kai, Alhaji, ni zan je in huta, wallahi na gaji. Likita ya ce in rinƙa samun hutu. To yaushe za ka kawo min su in gansu?
Ai an jima kaɗan Hajiya, amma da na so ki same su ma a gidan nan. To sai zama to ba mu tafi airport ɗin da wuri ba.
Kowa sai je huta.
Kai, fim na yana da kyau.
Gaskiya sun yi ƙoƙari. Yanzu aka ce ki wannan an haɗa ki da aiki.
Da ma ke ma kin sani.
Assalamu alaikum.
Aiki.
Sanda zuwa. Ya hanya?
To alhamdulillah, mun dawo hanya lafiya ƙalau.
Ya jikin Hajjin ku?
Jiki ya yi sauƙi.
Gaskiya kamata ai mu je da daddare mu duba su ko?
Siya kan kamata.
Allah ya kai mu. To na gode.
Ya na ga dai yanayinka ya canza ba kamar yadda ka fita ba ɗazu.
Wani?
Gaskiya kan yanayin ka ya canza, dan ɗazu ka fita kana farin ciki da annashuwa, yanzu kuma ka ga kamar ranka a ɓace.
Lafiya ƙalau kawai. Gajiya ce kawai. Ban je ɗan
Ba shi da yawa. Ke kamata ake miki zuwa.
To shi kenan, bari in zuba.
Lafiya na. Lafiya.
Na wuni.
Lafiya Ba gajiya.
Na gajiya.
Kai, gaskiya ya yi kyau wallahi. Allah kuma ya muku albarka. Sannan abin da nake so da ku, a riƙe min shi hannu biyu biyu, don ba na son ɓacin ransa ko kaɗan, domin shi shi kaɗai Allah ya bani. Kuma ina son ku haɗa kanku a matsayin 'yan uwa, ba kishiyoyi ba.
To, umma, mun gode. Za mu tafi, Allah ya ƙara miki lafiya.
Wani irin ku tafi kuma? Wani irin sauri kuke yi haka? Yo, ina nan ina gidanka? A'a, ka bar su su huta tukunna.
Yaushe ku gama gaisawa ma, Aminu?
Aminu, ya na ga Sadiya tana yi min kama da Fulani ne?
A Hajja, ai ba Fulatana ba ce, shi wace ai.
Sadiya, ya aka yi kika bari kika zama zubin Fulani?
Hajiya, ni ba Fulatana ce gaba da baya. Bai kamata ka dinga danganta ni da wata ƙabilar da ba tawa ba. Bayan ina alfahari da kasancewa ta 'yar asali a cikin dangi. Ni ba shiwa bace, ba Fulatana ce.
Ya yi kyau, Aminu. Ka kyauta.
Aminu, ɗauki matanka ku tafi, kar ciwon ta ya tashi.
Hello? Lafiya ƙalau wallahi gida. Lafiya lau, kwana biyu. Dan Allah. Lallai gaskiya ba na ji daɗi. Sanda zuwa ja.
Ya isa haka. Ba na son jin muryarki, ba kuma na son ganin fuskarki. Ba na son ki, ba na son zuriyarku, ba na son duk wani mai kama da Bafulatani.
Jiya, laifin me na miki?
Kada ki ji tsorona, domin hannuna ba zai taɓa taɓa fatar jikinki ba. Ba ki da wannan matsayin da ni in taɓa jikinki. Wallahi, da in taɓa jikinki gwara in taɓa kashi, domin kin fi shi ƙazantuwa a wajena.
Umma, mene miki dan Allah ki haƙuri.
Ba ni za ki bawa haƙuri ba, Sadiya, ke zan bawa haƙuri. Tun muna girma da arziki, ina roƙonki ki fita daga zuri'armu. Zamanki a cikin gidan nan kan iya kawo sanadiyar rayuwata. Jini na da na Fulani ba zai taɓa haɗuwa ba har abada.
Jiya, dan Allah ki haƙuri, ban miki laifin komai ba. Kada ki raba ni da abin da nake so ba tare da laifin komai ba.
So ba so na kike ba. Munafurci ne, domin babu soyayya tsakanin Bafulatani da mahauci. Munafurci ne kawai domin kuna son ku kashe shi shi ma.
Wallahi Hajiya, zan iya ba da raina ɗungurungum akan Aminu saboda ran saman ne yake da nawa.
Amma Alhaji ya cuce ni. Ya san duk abin da ya faru.
Na zaci zuciyar shi ta fitawa ƙarfi a matsayinsa na namiji. Ban taɓa tsammanin asiri da munafurcin ku zai yi tasiri a kansa. In ma sun yi, sai dai a wajen Aminu. Don haka na baki zuwa gobe ki tattara duk wani abu da kika sani naki ne, ki koma gidan ubanki. Idan kuma baki yadda ba, wallahi zan ɗauki fansa a kanki. Allah ya sa babu ciki a tare da ki. Idan kuma har da shi, to Allah ya sa ya zube. Amma Alhaji ya cuce, amma Alhaji ya cuce, amma Alhaji ya cuce.
Sadiya, dan Allah dan Annabi ki daina wannan kuka. Tun ɗazu ki dinga kuka, kuka ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Dan Allah ki haƙuri. Dan Allah ki daina wannan. Dan Allah dan Annabi ki. Dan Allah, me haka?
Ah. Yawa, me faru? Me yasa miki, Samira?
Wallahi tun ɗazu dai Hajiya ta zo ta gidan nan. To tun da Hajiya ta bar gidan nan take ta kuka a nan. Nayi nayi ta gaya min me yake faruwa, ta ki ta gaya min.
Akan wani dalili, Samira? Me faru? Me faru? Me aka ce miki?
Aminu, Allah ya sani. Ni na san ba abin da na yi. Kai ka san abin da na yi. Aminu, babu munafunci a cikin zuciyata ko wani mugun nufi saɓanin yadda Hajiya ta zo ta furta a cikin gidan nan.
To din me janyo waɗannan maganganu? Me ya faru? Me ya faru da Hajiya ta zo? Me ya faru?
Tun da Hajiya ta bar gidan nan take ta kuka a nan. Nayi nayi ta gaya min me yake faruwa, ta ki ta gaya.
Ki yi haƙuri. Sadiya! Sadiya!
Me haka?
Ke kana da wani Me haka?
Me ya zafi haka?
Me ne haka?
Tafiya zan yi.
Ina za ki Ina?
Ina za ki je?
Tsaya Aminu, Hajiya ta riga ta gama magana. Ta bani wa'adin zama a gidan nan, ta ce min ba ta ƙauna ta ƙara gani na, tattara duk abin da na sani na wani. Ta bani daga yau zuwa gobe in tafi gidan mutum gwara kawai.
Ha, ki tafi gidanku kamar in kamar yaya? Wani irin zance ne wannan? Sadiya, ni fa nake auren ki fa. Zama na kike a gidan nan. Hajiya matsayinta daban a matsayinta na mahaifiyata, ke kuma mata ta ce. Akan wani dalili? Ta yaya za a zo a ce ki fita ko na kore ki ko wani abin nan? Dole sai da yarda ta da niyyata. Ki haƙuri na ce.
Aminu, don Allah saurara. Na farko ita mahaifiyarka ce, ni kuma matarka ce. Za ka iya canja ni, amma ita babu yadda za a yi ka canja ta. Saboda haka.
Babu inda za ki tafi. Bari dai, a'a.
Sadiya, dan
Bari mana, bari mana, tsaya, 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 cika. Ki haƙuri. Ki haƙuri Sadiya, komai mai wucewa ne, ki kwantar da hankalinki, ni na san matakin da zan ɗauka. Duk mai wucewa ne. Duk mai wucewa ne. Kar ki manta fa na san abin da zaki, na san abin da ba zaki ba, na san ina ɗaya daga cikin kyawun mutanen da suka san halinki na gari.
Aminu, to laifin me ne? Me ne wa Hajiya?
Babu abin da kika yi mata, laifi ne na mutum ɗaya can wanda kuma ba za a ce kowane bafulatani a ce an ɗauka zai shafe shi ba. Laifin mutum ɗaya ba zai shafi wani abu. Tun lokacin da mahaifiyar su Umma ta rasu, mahaifinsu bai sake aure ba. Haka mahaifinsu ya zauna da su. Umma tana da shekara 10, Rabi tana da shekara 8. Saboda tsananin son da mahaifinsu yake musu, ya ji tsoron sake aure saboda gudun kar a azabtar masa da 'ya'yansa. Mahaifinsu Umma yana da wani aboki, wani Bafulatani wanda yake zaune a wata ruga. Suna hulɗar kasuwanci tare kuma yana karɓar shanu a hannunsa. Wanda shi mahaifin nasu sai bayan ya sai da nama a kasuwa sannan yake tattara kuɗin shanunsa ya kai masa. To, a irin wannan rayuwa suka ɗore kullum shekara da shekaru har wata rana.
Jalo! Jalo!
Malam Saminu.
Eh, barka da.
Barka da warhaka. Kai ne haka? Malam Saminu, Malam Saminu.
Sannu, sannu, sannu.
Salamu alaikum. Ya gida?
Alhamdulillah.
Ya aiki?
Ayyuka muna wasu muna barin wasu.
To madalla.
Haba Jalo, jiya sawuna biyu aka ce mana ka tafi kiwo. Na dawo da yamma aka ce baka dawo ba, na zaton zaka bi ni kasuwa.
Yo Malam Saminu, ai kai ka isan je kasuwa neman ka. Kai dace ka zo guri na nema na koko.
To ai shi yasa na zo yanzu ranka yadda ya Jalo. Ka fa san jiya ban kasa nama ba, da kuɗi a hannuna ban saya ba. Shi ne na zo ko za ka duba min wani bajimi mai kyau wadda zan amfani da shi jibi in kawo maka kuɗinka da na jiya. In Allah ya yarda da sassafe zan kawo maka.
Wannan Saminu kenan. Wannan wallahi da asibi ma za ka gani. Da asibar fari. To amma Saminu, ba na son mu zo kuma kwata abin da ya faru a wancan sati. Ka gana sayan ma wancan karo jaka 100. Da ka tashi dawowa sai ka dawo mun da jaka 100 ba 10. Ka zo kana gaya mun cewa wai baka sami riban komai a kai ba.
Da gaskiya yake yi wallahi.
Kai, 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 ƙarya ne wallahi, ƙarya ne. Yadda muke ba ku sanu ba haka kuke zuwa ku samu a cikin gari ba.
20,400 ba komai, mu je Allah na nan za a kawo.
Amin. He, Jaloba! Jarɗo! Hurɓareeri! Luwere nange! A tanɗan tenten! A tanɗan tenɗan nan kai!
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Saminu.
Na'am.
Kai ne haka?
Sannu Jalo.
Ina gajiya?
Lafiya lau.
Lafiya.
Lafiya lau.
Ya gida? Yanzu nake shirin zuwa gurin ka kasuwa. Amma Saminu baka da kirki. Gaskiya baka da kirki.
Ba rashin alƙawari ba ne Jalo. Ni kaina ban san abin da zan ce maka ba.
Me za ka gaya min Saminu? Kai da kace daga jibi kawai ko giwa 100 ko giwa 10 ka yanka. Haba. Ai ya isa ka bani kuɗi na.
Ai ban yanka san ba Jalo. Wani al'amari ne ya faru.
Bata yi.
A'a, ba bata yayi ba.
To, to. Da sauƙi tunda ba bata yi ba.
Lokacin da na shiga da san cikin gari, sai wani alhaji ya gani ya ce yana so. Ya kuma bani riba mai yawa akan washe gari in je gidansa in karɓi kuɗin. Wallahi, washe gari na kama hanya na tafi sai aka ce mani ya tafi babban birnin tarayya.
Dakata Saminu, ni ban san wani alhaji ba. Ni kai na sani. Kuro. Ai baka da alkawari. Allah kai mu gobe.
To na gode Jalo. Allah ya bar zumunci, in Allah ya yarda ba zan ba kai na kunya ba.
To na ji, Allah ya kai mu, amma ina tabbatar maka jibin Allah ya kai mu ka haɗa min kuɗin na gaba ɗaya jimla.
Ba ma sai ka zo ba Jalo.
Ka ji ai.
Ina muka dosa? Ina muka dosa?
Alhaji Garba.
Na'am.
Gaskiya Alhaji Bala bai kyauta mana.
A'a. Kada ya ce bai biya kuɗin sannan ba.
Ina kuwa ya biya? Kullum tafi gidan sai a ce ana tsammanin shi gobe, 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 har yanzu gobe ba ta yi ba.
Ai ko Alhaji Bala ba shi da matsala. Ni na tabbatar da garin da ya sauka gari, wallahi na san zai biya kuɗin ka. Cas zai cike maka su.
Dole ne ku in damu. Kuɗin nan ba nawa ba ne. Kuɗin san jala ne da na karɓo.
Jalo ɗan Fulani?
Shi kuwa. Ai ka san muna haka da shi.
Lalle lalle samu kai dan baiwa ne. Domin in ban da kai babu wanda Jalo zai ba bashin dabba.
Kwarai kuwa. Ai na san yadda nake bi da mutumina. Kaga wannan san ma wurin shi na karɓo, duk da wancan ma ban biya na da ba.
Kuma ya baka?
Gashi kuwa, ai idan ka iya zaman gari babu abin da zai gagare ka.
A kai.
Insha Allah.
Wani aiki sai uban Binta.
Ka faɗi gaskiya, na baka kansa. Jalo, ban ji sallama ka ba wallahi.
Ai ban yi sallaman ba.
Na yi zaton ban ji sallamar ka ba ne ai Jalo.
Ai nake maka ban yi sallama ba, ka kuma san raina ɓace ke. Kuma kai baka da mutunci. Don baka san an maka mutunci ba.
Don Allah kai haƙuri, wallahi alhajin ne bai dawo ba, ko yau sai da na tafi gidan shi.
Ƙarya kake yi, babu wani alhaji, kawai yaudara ta kake so kai.
Haba Jalo, kai ka san ba zan taɓa yaudarar ka ba. Duk irin mutuncin da kake mana kuma a ce zan yaudare ka. Kai ma ka san ba zan yaudare ka ba.
Ai baka da mutunci. Ko kana da shi?
Kai haƙuri. An tabbatar mana gobe zai dawo, zan haɗa maka kuɗinka duka in baka.
To wallahi na ji abin da kace min. Zan tafi yanzu. In na dawo babu kuɗi, wallahi kotu ce za ta raba mu. Ban shi shanu ba, wani katon banza shi mun shanu. In tsaya kenan ba tsuntsu ba tarko. Ƙarya ne mara mutunci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lafiya Alhaji Garba? Lafiya?
Wai ina tahowa nan gurin. Yanzu yanzun nan a bakin titi nuka mutane an yi cincirundo. Leƙa wannan da zan yi sai ga wannan yarinya ta wajen kabinta mota ta buge ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Binta tawa in ce dai bata mutu ba. In ji dai bata mutu ba Alhaji Garba.
Yo, mai mota ai guduwa yi. An wuce da ta asibiti. Ma samu ma samu.
Amma nan kai ne mahaifin wannan yarinya ko?
Ni ne ranka.
To masha Allah, bismillah bismillah. Amma malam Allah da ya sauke. Yarinya ta raunana matuƙa da yawa.
Ita ce bai ƴata likita. Ina fatan za ta tashi.
To malam, gaskiya zan gaya maka kuma ina so ka sa wannan a ranka a kowane lokaci. Da lafiya da rashin lafiya duk na Allah ne. Sannan da samu da rashi duk na Allah ne. Haka rayuwa da mutuwa. Mutanen da suka kawo wannan ya taka ba su taɓa tunanin za su motsa wannan yarinya ba ta mutu ba, amma watakila akwai sauran shan ruwanta a gaba. Sai dai gaskiya wannan yarinya ta samu rauni mai yawa.
Likita, ina fatan dai ba karaya.
Akwai karaya guda biyu, ɗaya a hannun dama, ɗaya kuwa a ƙafar hagu. Dole ne sai an yi mata aiki a wannan waje. Sannan akwai kwalabe da suka shiga cikin ƙashinta da namanta. Don haka dole sai an yi aiki domin cire waɗannan kwalabe. Sannan akwai artificial ƙashi da za mu nemo a babban asibitinmu da yake Abuja.
Yanzu asibitin Kano fa kenan?
Ƙwarai kuwa. Zan je in kai musu kayan ciki ne na tafasa musu.
To amma yaya jikin nan tana samu, tana dan ƙara samun sauƙi har tana cin abinci?
Tun jiya aka yi mata wannan aiki, yau ne ma za a kawo kashin da za a sa mata a yi mata wannan aikin hannu. Na ajiye har ta kira sunana.
A hawa da Allah.
A ƙwarai wallahi.
Allahu akbar.
Yarinya ta samu. Binta yarinya ta sha wahala. Ai da gaske wallahi.
Ba ni kuɗi. Ba ni kuɗi.
Aba Jalo, mu gaisa mana.
Ka saurare ni, Jalo. Da ni ko maka hannun ma ka ce ba za ka kama ba.
Ba gaisuwa ta kani.
Mu gaisa to, ni mu gaisa, ai ba ni kake bi ba.
Ka saurare ni, Jalo.
Jalo, salama. Haba Jalo. Haba, ana magana kana abin nan.
Alhaji Garba.
To ai wai inda ba za ka fuskance na launi ni ka fuskance ni fuskance
Alhaji Garba, wannan bawan Allah ba shi da mutunci ko kaɗan. Ko kaɗan bai da mutunci.
Amalan ka kai Jalo, kar ka ɗauka haka. Ka abu ne kawai da yake
Alƙawari ya ɗauka ai. Alƙawari ya ɗauka zai bani kuɗi. Yau muka yi alƙawari da shi. Ishe zo karɓi kuɗi. Gani na zo a bani kuɗi.
Shiga matsaloli.
Ka gaya mashi abin da ya faru mana.
Ya shiga matsaloli daga wannan sai
Ka saurare mu mana. Ka saurare ni ka ji abin da ya faru mana.
Shaminu, ba zan taɓa sauraron ka ba. In ka gana saurare ka, kuɗi na sun shiga cikin goro.
Ka yi haƙuri.
Ba kuɗi.
Ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri.
Kaga.
Ka yi haƙuri.
Saminu! In ka isa ka taso. In ka isa ka taso. In ka isa ka taso. Saminu. Mara mutunci. Mara mutunci.
Jalo, ka kashe Jalo, ka kashe Saminu.
Taso ba sandan ma.
Wallahi tallahi Jalo, ka kashe Saminu.
Eh?
Jalo, ka kashe Saminu.
Haba Ali Garba, daga sanda ɗaya ashe mutum ya mutu. Kai. Ka Shaminu.
Jalo, ka kashe Saminu.
Saminu.
Jalo, ka kashe Saminu.
Saminu.
Wallahi Jalo, ka kashe Saminu. Jalo, ka kashe Saminu. Wallahi Jalo, ka kashe Saminu. Jalo, ka kashe Saminu. Jalo, Jalo, wallahi tallahi, wallahi wallahi Jalo ba.
Tun farko haka Hajiya da 'yar uwarta Hajiya Rabi suka taso cikin maraici. Babu uwa, babu uba. Sun sha wahala matuƙa a lokacin girmansu har suka yi aure. Tana asibiti aka je aka sanar da ita cewa ɗan Fulani ya kashe babanta. Tun daga wannan lokacin ta ɗauki ɗan Fulani tamkar Iblis. Duk da an gaya mata cewa ba da niyya Jalo ya aikata kisan ba. Asali ma da ya san cewa tana asibiti da bai nemi kuɗinsa a hannun mahaifinsa ba. Amma ita sam Bafulatani ya yi sanadiyar rabuwarta da mahaifinta da kuma tsantsar soyayyar da yake nuna musu.
Hajiya tana da ƙwaƙƙwaran hujja akan wannan abu.
Ina hujja a nan, Sadiya? Ai laifin wani baya shafa wani.
Lallai kam, dan har gobe mahauta da Fulani suna wannan mu'amala.
Ai babu abin da ya canja masa ra'ayi. Tunani ne da kuma ra'ayi na Hajiya kawai ita kaɗai, ita kankin kanta.
Aminu, wannan labari da ka bani ya ƙara tabbatar min da cewa Hajiya ba za ta taɓa sona ba kuma ba za ta taɓa ƙaunata ba a gidan na har abada.
Idan kin yarda kin amince da ni, Sadiya, kar ki tafi. Na yarda, na amince ki zauna tare da ni.
Tun da ka ce na zauna, bari na zauna. Zan jira har lokacin da ta ɗiban min, amma duk abin da ya faru a kaina, kai ne ka jawo min.
Babu abin da zai faru sai alheri. Ni na umarce ki da ki zauna kuma kar ki je ko ina.
Insha Allah, Sadiya.
Ɗauki jakar ki mu shiga ciki.
Kada ki sa wa zuciyarki damuwa har ya hana ki jin daɗin zaman gidan mijinki. Ki cire komai a ranki, mu zauna da mijinmu cikin kyautatawa da ƙaunar juna.
Ba zan taɓa samun nutsuwa ba Samira, muddin babu ƙaunata a cikin zuciyar Hajiya. Ki sani fa uwar miji ce, tana da ikon nasawa da hanawa a cikin gidan nan in har yana son aljannarsa.
Wannan duk ba wani abu ba ne, ke dai kawai ki sa wa ranki haƙuri kawai.
Na amince Samira, amma ke ma ki taya ni addu'a.
Ba komai Sadiya, zan taya ki da addu'a insha Allah.
Kukan da kike yi kuma?
Wallahi kawo, ko da inna makoto wari wuro sai waɗanda hokki inna am ibaba.
To, na ji, ki yi haƙuri. Zan je in samu Alhaji a can. Amma yanzu ina sauri za ni wani wuri ne. Ki shiga ciki ki jira ni.
To.
Na dawo.
Wane irin zancen banza kike yi? Yaya ina ba da umarni a cikin gidana kina hanawa? Ko dan kin ji na shiru ban yi magana ba akan abin da kika aikata.
Ba ma yi magana mana, za ta dama. Ai ba kai kaɗai ka haife shi. Na fi kowa a duniya.
Amma ba dan dai wai mahaifa ne ba gaskiya ba zan iya musu gardama ba gaskiya Aminu, har yanzu idan na tuna wani abu ina tsoron Hajiya sosai.
To ya yi kyau, kuma bin maganar iyayen yana da alfanu, saboda ko nan gaba a rayuwa za ki ga ci gabansa. Ba abin da za mu ce sai dai ki ƙara haƙuri ɗin, ba abin da zai faru insha Allah.
Me kuke har yanzu kuma ba ku tafi gida ba?
Akwai ɗan ragowar kayayyakin da na ɗauka ba a tafi da su ba, to ashe ma tuna an riga ma an tura kaya. Yanzu muke maganar za mu.
Sai ku yi ku koma gida gida.
Insha Allah.
Allah ya kiyaye gaba. Yawa, a gaishe shi.
A tashi lafiya.
Yawa.
A tashi lafiya.
Wallahi duk lokacin da nake cikin farin ciki idan na tuna Hajiya ba ta ƙauna ta gaba ɗaya sai in ji duniya ta min zafi.
Haba Sadiya, wannan wani irin magana ne, wallahi har na ji babu daɗi.
In kina irin waɗannan maganganu ai duk ke ma mu ma namu farin cikin sai ki ɓata mana shi.
Wallahi gaba ɗaya har na ji raina ma duka ya ɓaci.
To kin gani?
To shikenan ba komai. Wa kusa ƙarfe nawa yanzu? Kun ga barin tashi. In je in kwanta kan shiga kin yar uwa. Sai da sako.
Tsaya. Ki je ki.
Zan shiga je in kwanta ne.
Ya kamata ki jira shi ku shiga tare.
Kamar yaya? Kar fa ki manta. Ba baka muka yi da ke ba. Kwana hurhuɗu ne kuma yau shi ne ranar kwanan ki. Ba za ki ce wai in jira shi ya zo mu shiga tare.
Na san da haka, amma yau na bar miki kwanan nawa, na baki kyautan shi. Saboda tun da aka yi auren ku wannan rigingimun suke faruwa, ba ku samu lokaci da ke da shi kuka tattauna ba. To kuma ina gudun kar Hajiya ta dawo gidan nan ranki a ɓace, ki tari mijinki da ɓacin rai, kin san ba zai ji daɗi ba. To da haka na baki kwana na ne ku zauna ku tattauna matsalolin da yake faruwa.
Wai musu me kuke yi ne?
Ka ga ba ruwanka, wannan tsakaninmu ne. Saboda haka ban so mu yi musu, ban so mu yi jayayya.
To shikenan yaya.
A'a, ni ba yarki bace, kar ki ƙara ce mun yayi, sai da safe.
Wai ya na ga me kuke tattaunawa ne wai?
Ban sani ba, duk abin da ake faɗi ba kana ji ba.
Baba, ka yi haƙuri idan ranka ya ɓaci.
Ko kaɗan ban ji daɗin abin da kika yi, Binta. Ta ya za a yi laifin wani shafo ne?
Baba, mutanen nan ba kirki ne da su ba. Kuma ni ina tsoron kar ta hallaka shi dan.
A'a, kike da haba. Tun daga kan mahaifin naki wa kika sake jin wani babban latani ya kashe? Kai, hatta na mahaifin ma naki. Ai na sha faɗa miki bisa kuskure abin nan ya faru. A'a, amma ke sam kin kike da kin ɗauki karan tsana kin ɗora wa musulmi musulmi yan uwanki. To kin ga ba na son a ɗauki karan tsana a ɗora wa kabilan mu. A'a, to ke yanzu ke Binta, hakan da kike yi, ai duk wani mai hankali ke ma tsana ki zai. To barki shi, domin ina tsammanin ban ma taɓa faɗa miki ba. Shekara guda bayan rasuwar mahaifinki, wata rana can a wata kasuwar wani ƙauye, kwatsam sai Allah ya haɗa ni da Jalo. Kin san ya gudu tun ran da tun sanda wannan tsotsayi ya faru. Ai ko Jalo muna arba da shi sai ya neme ya taka.
Ya gida?
Alhamdulillah, ya jama'a?
Lafiya kalau wallahi.
To kai wanda abin ka jalo. Shi ke kuma sai ka sanya kafa ka guje.
Ai ka san abun ne. Ban ɗauka zai mutu ba. Ni ba da niyyar bugun mutuwa ne masa ba. Ni gargaɗi fa ne niyyar ma masa. Kuma Allah ya kaki kawo wannan al'amari.
To na san komai Jalo, amma tun da kai ka san ba da gangan kai ba, dan me za ka gudu ka bar gidanka?
Allah wadaran hannuna. Rashin haƙuri na, Allah wadaran sa wallahi. Allah ya Garba. Mutuwa sami ba ta kare ni komai ba. Illa bakin ciki kawai a cikin zuciya. Allah ya Garba. Na yi rashin babban aboki. Kullum tare da ke zuwa mu zauna mu sha hira. Amma Allah ya Garba, akan shanu ƙwaya biyu rak na sami wannan al'amari.
To kaga Jalo, na yadda na san har ga Allah ba da gangan kai ba. Saboda haka ni abin da ke so ka fahimta, akwai dukiyarka a gurina. Kana ji, ni so nake in baka kayan ka huta. Idan kai ba za ka iya zuwa inda nake ba, to ka aiko wani ya zo ya ansa. Kai ka san inda nake, ka san mazauni na.
Allah Garba, wannan kuɗi da kace ba zan iya karɓar su ba, domin ka san akwai diya ta sami ni a kaina wanda ya zama tilas in biya ta.
A'a, Jalo, wannan ai ya wuce. Iyalinsa sun yafe, ba su komai ba, kuma ni na tabbatar ba za su yi komai din ba.
Amma Alhaji Garba, ai Saminu yana da 'ya'ya ko?
Eh, yana da 'ya'ya mata guda biyu.
Na mallaka masa wannan kuɗi, Alhaji Garba. Kuma idan na tashi zan haɗo bujimai guda biyar da haɗa gaba ɗaya a amfani da su.
Jalo, wannan kyautar?
Ka tuna fa mahaifinsu na raba su da shi.
Allah dai shi kiyaye gaba. Allah ya kiyaye gaba yaro. Wai.
Ina muka dosa? Ina muka dosa?
Saboda gudun kada 'yan uwa su susutar da dukiyar, aka bani ku riƙe ku dukkanin. Kuma ni ban faɗa kowa cewan Jalo ya aiko min da shanu ba. Da kuɗin nan ne ta kasuwanci ina yi, ina ciyar da gidana da ku baki ɗaya. Ribar kuma ina ajiye muku har tsawon shekaru 9. Lokacin da zan aurar da ku, kuɗi sun yi yawa matuƙa. Su ne waɗannan kuɗi waɗanda lokacin da za a kai ku gidan mazajenku na ce muku wannan gadon mahaifinku ne, kuma ina fata baki manta ba.
Ba zan taɓa mantawa ba, domin kuɗin nan su suka yi sanadiyar arzikinmu. Mijina na bawa kuɗin nan, kuma da su ya fara kasuwanci har muka kai ga wannan matsayin.
Kin gani? Kin ga yadda Allah ya al'amarinsa. A'a, ke kina ta famar tsanan bafin latani, gashi kuma ƙarshe shine sanadiyar arzikinku. Wanda yanzu ko ca kika za ki ƙona dukiyar. Ai kin riga kin ci, kin sha, kin yi sutura, kuma kin yi komai cikin dukiyar.
Subhanallah.
Saboda kafin na tafi, ina ƙara mai miki nasiha da ki ji tsoron Allah, kuma ki ƙaunaci 'yan uwanki musulmi ko ina suke a faɗin duniyar nan. Kuma Allah subhanahu wata'ala shi ya san dalilin da ya sanya yiwo mu ƙabilu daban-daban. Hajiya Binta, wannan a bayyane yake cikin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratul Hujurat aya ta 13, inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa: Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhan nas, inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum inna Allaha alimun kabir. Allah subhanahu wata'ala ya kirayi dukkanin mutane domin ya sanar da mu cewa ya halicce mu ƙasa daban-daban da yaruka, ma'ana harsuna daban-daban. To fa a wajen Allah dukkaninmu ɗaya muke. Wanda ya fi wani a gurin Allah shine wanda ya fi jin tsoronsa. Lalle Allah mai yawan sani ne kuma mai bada labari ne.
Allahu Akbar.
Me yasa ba za mu yi koyi da manzon Allah ba?
Sallallahu alaihi wasallam.
Haka kar na sake jin wata magana ta sake tasowa dangane da wannan yarinya Sadiya. Yanzu ke don Allah don Annabi, ke ba za ki tsaya ki ji da abin da ke damun ki ba? Hawan jini ne fa ya kwantar da ke har na tsawon wata da watanni wanda ke baki ma san inda kike ba. A'a, so kike yi cutar ta sake dawowa?
Baba, ka yi haƙuri. Insha Allahu ba zan ƙara yin komai ba, komai ya wuce.
Saboda haka ya kamata ki yi tunani, Binta. Duniyar nan ba matabbata ba ce. Yau in yau mu ne, gobe ba mu ba ne. Kuma ya kamata mu shuka alkhairi tun muna raye da ranmu da lafiyarmu. Mai gidan ya zo, ki gaishe shi.
Na gode baba, a gaida su mutanen gidan.
Lafiya.
Suna lafiya.
Lafiya.
Ya kuma?
Alhamdulillah.
Hajiya kuma ta lafiya.
Wallahi. Yawa.
Ina muka dosa, ina muka dosa, ina muka dosa, ina muka dosa, ina muka dosa. Ina muka dosa, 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 ina muka dosa. Ina muka dosa, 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 ina muka dosa. Ina muka dosa, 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 ina muka dosa.
Na cuci kaina. Wataƙila yanzu yaran nan fatan mutuwa suke mu. Anya ma kuwa idan na mutu yaran nan za su yi min addu'a kuwa? Allah na tuba, Allah ka yafe min kuskure na.
Allah dai sa mu dace. Gaskiya abin da babba ya hango, yaro ko ya hau taka jirgin sama ba zai gani ba. Gaskiya Samira, baba bai mun zaɓen ta mun da Allah ya ji kan iyayensa, Allah ya rahamshe shi, shi in tasa ta zo Allah ya kai shi kabari lafiya.
Wallahi Samira, da mace ta zauna ita kaɗai gwara ta zauna da mai hali irin naki.
Banda ziga mana kuma.
A'a. Ai ba haka ba.
Magana gaskiya ne.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ina kar ki damu Sadiya, wurin ki na zo in roƙi gafara. Ko ɗaya Sadiya, kar ki ji tsoro na. Na taho ne musamman wurin ki da in roƙi gafararki. Ki yi haƙuri Sadiya. Duk wannan abin da na yi miki, na yi miki shine cikin rashin tunani da kuma rashin ilimi mai zurfi.
Hajiya, ban gane ba. Kina nufin har da zamana a cikin gidan nan?
Har abada, kuma har zuciyata babu sauran ƙiyayya.
Ai Hajiya, ni wannan ya riga ya wuce da. Ni ban taɓa riƙe ki a cikin zuciyata ba.
Daga yau duk abin da uwa za ta yi wa ɗanta, to ni ma zan yi muku insha Allah. Kai kuma ko bayan raina ban yadda ka ci amanan matanka ba. Allah ya maka arzikin mata masu matuƙar biyayya da tsoron Allah a irin wannan zamanin da mata irinsu suka yi ƙaranci. Don haka ka riƙe su hannu bibbiyu, kar ka wulaƙanta su.
Hajiya, ainihin kin gama min komai. Babu wani abu a duniya nan da zaki nema da ba zan miki shi ba.
Hajiya, mun gode. Insha Allahu za mu kasance 'ya'ya masu biyayya a gare ki tare da bin umarninki. Ƙarshe kuma za mu kasance masu miki addu'a har abada.
Kai ce na yi rashin wannan duka. Allah wadaran iyaye da suke takura wa matan 'ya'yansu.
Amin.
Sadiya, ban ga madara ba ko kindirmo.
Hajiya, aikin san ba za a rasa nono a riga ba.